Kisan su.
Ya Hussein.
Tsofaffi da
Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein.
Yayi an kashe ranar dankarin sana.
Kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Sun kashe duk mataimaka na imami.
Ya Hussein.
Sai suka tari kansa babu nizami.
Ya Hussein.
Wai sai ya yi mubaya'a ga kazami.
Ya Hussein.
In ko yaƙi za su yi a fukamai.
Ya Hussein.
Suna yin kururuwa da makamai.
Ya Hussein.
Domin su su yi kisa a wurin ɗan nabiyuna.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Imamu ya ce da su, ku fahimta.
Ya Hussein.
In ba ku san ni ba, ni ne ɗan binta.
Ya Hussein.
Nagun Sayyadi Ali mai tuta.
Ya Hussein.
Kakana Rasuli ne, ku fahimta.
Ya Hussein.
Wani ya cikinsu sai ya fusata.
Ya Hussein.
Ya ce mai kai muke so muka shefa mun shina.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Babu jira kawai suka dira kansa.
Ya Hussein.
Da tarin kibau suna ta cakarsa.
Ya Hussein.
Suna sara adduna a jikinsa.
Ya Hussein.
Har ta kai jini yana ɗibansa.
Ya Hussein.
Ba wani mai taimako a gare sa.
Ya Hussein.
Har ta kai ya yi kwance a ƙasa imamuna.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Zainab ce ta zo ta runguma maula.
Ya Hussein.
Tana ta kuka tana wawaila.
Wa Hussein.
Kar ka tafi ka bar mu ɗan sallalla.
Wa Hussein.
Kwai Imam yana ta ce mata ki kula.
Wa Hussein.
Da yayan mugun suke ce maula.
Wa Hussein.
Burin su su yi kisa a garin dankarin sana.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Ban kwana suke suna yin kuka.
Wa Hussein.
Ko ta ina jikinsa duka an yanka.
Wa Hussein.
Sai wani ya taho jikinta ya doka.
Wa Hussein.
Ya kama gemun imami ya yanka.
Wa Hussein.
Ya dinga saransa babu iyaka.
Wa Hussein.
Ya cire kan ɗan gidan Zahara ɗan nabiyina.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Ya raba kan ɗan maula.
Wa Hussein.
Ya raba kan daban da kan ɗan Zara.
Wa Hussein.
Sangawarsa sun kasance dawakai.
Wa Hussein.
Sai su kuwa su ce a kan mai tsarki.
Wa Hussein.
Don sassan jikinsa sun tattake.
Wa Hussein.
Kaya na jikinsa dai sun ɗauke.
Wa Hussein.
Hannaye da kafa sun yanke da aduna.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Hannaye da kafa sun yanke da aduna.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Sun kadira a kan iyalan Zara.
Wa Hussein.
Suka sanya wuta cikinsu da yara.
Wa Hussein.
Suka ɗaure suna ta ja a sahara.
Wa Hussein.
Da tsawo suka yi don kwara.
Wa Hussein.
Dukansu ake ana ta kora.
Wa Hussein.
Ahlul baitin ma'aiki sun sha baƙar sana.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Dukan mumini a dole ya koka. Dukan mumini a dole ya koka. Muna tsinuwa ga masu kisanka. Wannan wanda sun ka zubi da jininka. Da masu murna da zubi da jininka. Ba mu ba su kashe da sarki ilana.
Mi kuka mu doki ƙirji, yau an kashe Hussein.
Wa Abdullahi Rabi, ba za mu bar kukan kisan ka ba. Wa Abdullahi Rabi, ba za mu bar kukan kisan ka ba.
Ba. Shari'a a duniya ko ina ya rarraba. Ya zo da adalci mayalwaci, bai bar an saba wa rabu ba. Ya na zalunci a ko'ina, bai ƙyale kuma masu yinsa ba, shi ya kawar da ‘yan ba. Ba za mu bar barinsa duniya ke da wuya, sai aka fara kisan gini na sa ba a bar ɗai cikinsu ba.
Abdullahi Radi, ba za mu bar kukan kisan ka ba.
An ta kashe masa duka ahali da ɗai da ɗai, ba a bar ɗayansu ba.
Wa Abdullahi Radi.
Wasu kisa na guba aka yi musu kamar Imama san mijinta ba.
Wa Abdullahi Radi.
Sai da ta kai ga Imamuna Hassan, duk tarihantar ke zuba.
Wa Abdullahi Radi.
Mu'awiya shi ne ya sha da shi guba, ilahu ba za ya bar shi ba, zaluncin su yayi gaba.
Wa Abdullahi Radi, ba za mu bar kukan kisan ka ba.
Kisa ta kuba an kawa wasu kamar Imamu Husaini dan Ali.
Wa Abdullahi Radi.
Ya ƙi yayo bai'a ga fajiri, sun ka tare shi a wanga dandali.
Wa Abdullahi Radi.
Sun ka tsare shi cikin hukuma da shi da dukkan nasa ahali.
Wa Abdullahi Radi.
A nan suka yi ta kashe su ɗai da ɗai, suna yi wa ‘ya'yansa izgili da masifa da balbali.
Wa Abdullahi Radi, ba za mu bar kukan kisan ka ba.
Yunwa ta tsananta lokacin da ahalin manzo mijinta ba.
Wa Abdullahi Radi.
Ga zafin rana a Karbala na damin su suka yi na shugaba.
Wa Abdullahi Radi.
Sabar yunwa har cikin kashi, makogaran su kishi yana gaba.
Wa Abdullahi Radi.
Ga kogi na Furatu an hana su je gare shi suwa su rarraba wa ahalin mijinta ba.
Wa Abdullahi Radi, ba za mu bar kukan kisan ka ba.
Ana cikin haka sai mahaifiyar Abdullahi ta zo gaban Hussein.
Wa Abdullahi Radi.
Ta ce da shi nonanta ya kafe, gashi yana so ma Imam Hussein.
Wa Abdullahi Radi.
مولانا حسين.
لبيك مولانا حسين.
لبيك مولانا حسين.
لبيك مولانا حسين.
هل من ناصر ينصرنا ولا يا أمسى.
لبيك مولانا حسين.
هل من ناصر ينصرنا ولا يا أمسى حسين.
لبيك مولانا حسين.
Yau ga magabta sun tsare maulan imami al-Hussein.
لبيك مولانا حسين.
A cikin sahara ga kishi na ruwa da yunwa ya Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Labbaika maulana Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Bayan abin da Mu'awiya ya yi wa Imam Ali Abban Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Bayan kisan da ya sa aka yi wa Imam Hassan yayan Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Ya dora ɗansa Yazid a kan karagar mulki, jama'a kusa.
لبيك مولانا حسين.
Ya ce idan har ya mutu to tamkar zai ƙyale Imam Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Labbaika maulana Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Hal min nasirin yansirna, mutuno da Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Mutuno wahala da kishin ruwa da ya sha Imami al-Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Yau an kashe shi cikin sahara sai ya bi maula Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Filin a gurin babu mai taimako gunsa maulana Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Mu tausayawa zuriya ta imami a maula Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Mu tausayawa Zainaba ƴar uwa gurin maula Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Ta sha wahala a cikin filin Karbala maula Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Labbaika maulana Hussein.
لبيك مولانا حسين.
Wa Abdallah Arabi.
Abdallah.
Mu doki ƙirji mu tuno da Annabi. Kristoci mu tausayawa Abdallah Annabi. Ɗan yara ku doki ƙirji ku tuno da Annabi. Wato jinjirin Husaini Abdallah Annabi. Ba imani aka kashe Abdallah Annabi. Wa Abdallah Annabi. Cikin jama'ar da aka kashe Karbala da Annabi. Ga zafin rana da azabar Abdallah Annabi. Ga shi zama cikin saharar da aka yi da Annabi. Ta sa duk jikinsa ya bushe Abdallah Rabe. Wa Abdallah Annabi. A Karbala an yi kisan gilla kan jinjiri
Wallahi zazzaɓi nake, ɗan riƙe min jakan nan.
Kai, aiki nake ruwa ko yanzu so bari da bari tura fresh ya zo.
Goya a ni ka goya. Rabu da shi.
Jariri ne da ko zama bai fara ba Annabi.
A rabu da shi da Allah.
Ba imani aka kashe Abdullahi Annabi. Wa Abdallah Annabi. Dan tsananin kishi da yunwa Abdallah Annabi. Ta sa su ma yake kai Abdullahi Annabi. Domin tsananin kishi da yunwa umma ga Annabi. Ta sa ɗan cikinta ya bushe umma ga Rabe. Wa Abdallah Annabi. Take ta miƙo wa Husaini Annabi. Ta samo ruwa ya sha kuɗa ta ɗan Annabi. Ba wanda ya tausaya wa Abdallah Annabi. Wa Abdallah Annabi. Imam Hussein ya karɓo shi ya taho da Annabi. Annabi. Ba wanda ya tausaya wa Abdallah Annabi. Wa Abdallah Annabi. Take har mala ya ɗauki biyarsa ya saita Annabi. Ya auna ƙasan maƙogaran Abdullahi Annabi. Ya zo ta nake maƙogaran Abdullahi Annabi. Take jininsa ya zube a ƙasa Abdallah Annabi. Wa Abdallah Annabi. A cikin dare da rana ba zan manta da kisan zuriyar ma'aiki.
A cikin dare da rana ba zan manta da kisan
Da fari na kira sunan kaliki Rabba, gaban dubun basira, albarkacin shugaba. Waka nake ta so zan yi gaba ki ababa, kisan Imam Hussein ba za na manta shi ba. A cikin
dare da rana
ba zan manta da kisan ma'aiki ba.
Kisan Imam Hussein ba za na manta shi ba. Kisan iyalan Hussein ba za na manta shi ba. Ba za na manta da ɗaura 'ya'yansu mata ba. Da jansa a yashi san ba za na manta shi ba.
A cikin dare da rana ba zan manta da kisan ma'aiki ba.
Ba zan manta da kisan Aliyu Gwarzo ba, ba zan manta da kisan Zahra Batula ba, kisan Imam Hassan san ba za na manta shi ba, ba zan manta da kisan 'ya'yan Husaini ba. A cikin
dare da rana ba zan manta da kisan ma'aiki ba.
Ba za mu
Imamul Husaini. Farko da jalala shi ne ya ƙagi sallah, ne ya yo gabas alƙibla, ya yi rasulu kakan Imam Husaini dole ne. Ya Rabbana salati ka daɗa wa ahlu baiti, wannan da ba su datti, ƴaƴayen rasulu kakan Husaini. Kuma je Karbala'i, fili na ibtila'i, ne alil kisa'i, su aka karkashe har Imam Husaini. Har na tuno da turba, manzo yake a lebo, da ne bayani bayan sa aka ma abban Husaini. Waɗansu tumbuke ne, wasu ko ilile ne, sai har suka yi murne sun sai ba matan ɗan uwan Husaini. Wata rana ma'aiki ya kira Aliyu zaki, ya ce ya Aliyu, zo karɓa ni ka ji abban Husaini. Mutuna take a hanya, manzo ya waiwayawa. Ai, ta ce kalli da baban Husaini. Maula Aliyu ya ce, ko na yi laifi in ce, ni ya ce da shi a'a, bayana za a fanke Husaini. Nan ya mar wasiya daga Fadima Zakiya, ni ya ce ya Aliyu ko ne aka ma haƙuri ka ji Aliyu. Manzo ya fara jinya, wasu na ta yin hamayya, sai har suna ta hayya, hayya kan ya ce da su komo anni. Maula Zakzaki ya waliyullah. Fata da busasshe rayuka ciki har da ruhina. Mun gane dole mu taimaki Zakzaki da dangina. Ko dan shahada ko nasara mu kare imamina. Tsarkake sunanka akbar kai alimin wa waliyullah, ba za mu juya ba. Dan shahada wal akbar, dole su ba ka wa maula. Wali akbar, wali akbar maula, gaba gida baya sai tsara mai suna. Jami'a. Ko ina in na duba filin Karbala babu ƙofa, ba abin da nake hango in ban da dutsen makai gefen Hussein babana. Ihu suke babu ƙaƙƙautawa ce musu karnuka, in sun ga lahira sun ɗau duniya Hussein za su yanka. Ce dan a ba ta siyana. Akbar. Yana faɗin ɗalibai suna ya ba ta ya zanabi ka. Kana Ahmadu bai baba tafiya na batun Amurka. Kaya ƙasar da kan dogon duka ya kai dan a ba ta siyana.
وقسم للنساء وقسم للرجال.
Ba mu ɗaukar fadilla mu da bayan Fatima. Mun ga ka'idar mahaifi sun gare ku mai yawa da kun zuba kabila.
عندهم برامج خاصة.
Kun sha kwashin mutane yau a gaban ku sai zafafa. Ni za na
Ya za ku yi haƙuri, Hassan? A shiga mutum biyu kawai is okay. Da Allah. Ku yi haƙuri haka da Allah, sai ku ɗauka daga waje, kan mu je mu cike tun da harkan. A yi haƙuri da Allah, tsaya Badar, ku tsaya dan Allah. Ku zagaya, za ku iya zagayawa ta haka.
Sorry da Allah, ya haƙuri.
مستشفيات وهكذا.
Kawai shi mutum abin da yake mutum shi.
Kakkai saurin ɗaurewa. نعم، كما شرح الأخ أبطل أن يضربون ويصبون الدم بلا شيء.
عمل مبارك.
وحتى وزير الصحة لنيجيريا شيئا من الجائز، وقال له ربما أيام البوكو حرام كما نعلمون، وجيش نيجيريا أصابوا كثير ودمنا أخذوا منا
وساعدنا الجيش.
وحتى نساء.
هذا أيضا مواساة للحسين وأيضا وإحياء للنفوس المريضة.
إن شاء الله، إن شاء الله. جزاكم الله خير.
Ka dan matse mana, ka dan matse su da.
Kana shiga ciki sosai. Kaji, kana shiga ciki sosai.
Tabbas a wannan rana.
أوائل الشهداء، بعض أوائل الشهداء.
Suna ta share sunan ladan su sun saka man jiki, sannan na tuna a cikin mana laila ya gane nan kuma ga a tura Allah ko mun turmiji sai na sa ƙarfi na da gunsa Imamu Husaina.
بدماء نحن
Na ce da shi ruwa na damuna ya bani ruwa, duk da na san fa babu ruwa gunsa ya ɗan uwa, da ya fito min da harshen sa domin na tsotso ruwa, da na taɓa shi kai ka ce ka ruwa shi domin kishi ikuwana.
بنت 18
Akbar.
في مسيرة.
Wali akbar, wali akbar maulana. Imam Husaini ya ce akbar ture akwai kankara, lokacin da ta kai filin daga kamar haidara, ba dan ishi da yunwa ba ta zan karbara, ba dan ishi da yunwa ba karbala ba ta zan karbara. Daure gayya Ali akbar zara wace ta ke so ku gana. Insha Allah za mu sayi tamkar Ali akbar. Insha Allah za mu sayi tamkar Ali akbar. Insha Allah za mu sayi tamkar Ali akbar. Mu ne rindinarsa wannan karni Ali akbar. Murayi tamkar Ali sannan mi mautul akbar. Muna yi wa dukkanin ikwani ta'aziyya ga shin maulana. Na sadaukar da ladan waƙa da don Ali akbar. Idan isar sawa Allah shi akbar.
Kana shiga
Ka fara dan tausayi da suke duban madauke sahar. Ka ba mu ƙarfi da imanin al'akbar kar mu zama raunana.
يا حسين، لبيك يا حسين، السلام عليك يا أيها الشهيد، السلام عليك يا أيها الشهيد. روحي يا حسين، لبيك يا حسين، السلام عليك يا أيها الشهيد.
Ina nasa?
Duk tsanani da azabar Yazidu kan Allah.
صل على محمد وآل.
Malam ya hau, yawwa. Shikenan.
Har sai da shahada Karbala Maula ya zama shahidi.
Ta gani.
Maula ya zama shahidi.
Ina je maka
Shikenan yayi.
Ya
Je ki gaba, je gaba.
An tsare Imam Hussein.
Ya sunanki?
Mata ga yara.
Ya sunanki? Fatima.
Rana cikin ruwa sun cutu a Imam Hussein jini ya ba da fansar addini domin al-Islam ya wanzu, ya sadaukar da jini. ‘Ya'yansa ya ba da su duka sun zama to qurbani, har da sahabatansa su ma sun bayar da jini. Maula Imam Hussein ya jure tarnaki.
Mubarak. Baban Said. Baban Said. Baban
Assalamu
Yusuf.
Ko cajin ne ɗauke?
Mu zamo fansa ga Husaini, ba malam amma yau labbai ga Husaini, za mu tsaya a kan tafarkin Maula ya Husaini. Mu za mu kara cikin namu zamani, labbai ka Zakzaky imami ka'ida Abu Shahid.
Wannan wanda muke recording nasa ne, shi za a ba. Ya fi duk naku mu. Ana faɗa mana, ana faɗa mana, wannan muke faɗa nasa ne.
Assalamu alaikum. Assalamu
Mun so mu gani.
Ajil ajil ya Mahdi ya mai zamani.
Ranar bala'i a Karbala'i, mun ga bala'i sosai a ranar Ashura. Kuma ranar musiba har da hukuma, ba wata kuba yau da za ta kulle Ashura. Aikin ba a wuta ba binta, ai makiya Allah za su yi jimala, kuma su yi shela don su da sunan banzura. Da suka binne, yau suka tone
Matansu ranar Ashura.
Husaini, wayo shahidan Ashura.
Kuma sun gano karan da biyu, zakin hayo. Ayatan ku duba, mata baba, sun ba su ba, wai cikin su wai waye saura. Ga Fatima binta, sun doke ta, waye riƙe ta, cikin sahabbai ya shura. Yau da zan faɗe su, da kun san su, ana yayin su, kama da waƙar.
وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
هل من ناصر شورى؟
Ya kai wannan tsoho, shin ka taɓa karanta Alƙur'ani kuwa? To shin ka taɓa karanta wannan ayar ta cikin Suratul Shura? قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Shin ko ka taɓa karanta ayar Suratul Isra'i?
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ya kai wannan dattijo, to ai mu ne makusantan da Allah yake nufi. Ya kai tsoho, ka ji tsoron Allah. Shin ka taɓa karanta wannan ayar? إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Eh, na karanta.
To mu ne ahlul baitin da Allah ya keɓance mu da tsarkaka mu.
Wai tsakaninku da Allah ku ne su?
Na rantse da Allah mu ne su, ba tare da wani shakka ba, har da kakana manzon Allah.
Ya kaitona, ya Allah, ina tuba gare ka daga fushin wa'innan bayi naka. Ya Allah, ka shaida na barranta da duk maƙiyin manzon Allah da iyalan gidansa na daga mutum da aljani. Shin ko za a karɓi tubana ya ɗan manzon Allah?
Na'am, in ka tuba ga Allah zai karɓi tubanka, kuma ka kasance tare da mu.
Ya Allah, ka shaida na tuba.
Ina ma da iyayena da suka halarci Badar sun shaida ramuwar da muka yi akan ‘ya'yan Muhammada da sun ji daɗi, sun yi farin ciki fiye da da, sannan su ce kar ka damu ya Yazida, hakika mun kashe maɗaukaka a zuriyar Muhammada, mun yi ramuwar Badar mun huta da. Lallai Hashimawa sun yi wasa da mulki, dama ba wani labarin da ya zo kuma ba wani wahayin da aka jaddada.
Kai, waye kai?
Ya kai Yazid, ka fi kowa sanin ko ni wane shi. Ni ne Ali ɗan Husaini ɗan Ali ɗan Abu Talib.
Ashe ba an kashe Ali ɗan Husaini ba?
A'a, wannan ɗan uwana ne Ali.
Ali, Ali, kai Ali, lallai ubanka shi ne wanda ya yanke zuciya, kuma ya yi jayayya da ni akan haƙƙina, kuma ya nemi ƙwace mulkina, sai Allah ya masa abin da kake gani yanzu.
Ka sani, babu wata musiba da za ta faru a doron ƙasa ko a kawo kanku face tana cikin littafin Allah kafin a bayyana ta. Hakan kuma a gurin Allah mai sauƙi ne, don kada ku yi baƙin ciki da abin da ya kuɓuce muku, kuma kada ku yi alfahari akan abin da ya zo muku. Allah baya son mai yawan alfahari. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Wannan abin da ya same ku sakamakon abin da hannuwanku suka aikata ne. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم.
Ai wannan ayar akan haƙƙin wanda ya zalunci ne, ba akan wanda aka zalunta ba. Haƙiƙa Allah yana kashe rai ne a yayin mutuwarta. الله يتوفى الأنفس حين موتها.
Lallai kan kai wa kanka sai Ali, kashe ka zan yi.
Wallahi ba za ka kashe shi ba, sai dai ka kashe mutane. Ina za ku je da shi ne? Zubar da jinin namu ya isa haka nan.
Hakika mun kashe maɗaukaka a zuriyar Muhammada, mun yi ramuwar Badar mun huta da.
Ta yaya ba za ka yi alfahari ba, alhalin an gina ka ne daga hantar tsarkakakku, kuma tsokar jikinka ta ginu ne daga jinin shahidai? Ta yaya ba za ka ƙaunace mu ba, mu Ahlul Bait? Sannan kana buɗe bakinka ba ka ko jin kunya ba girmamawa, kana cewa da sun ji daɗi, sun yi farin ciki fiye da da, sannan su ce kar ka damu ya Yazida, kana mai jin daɗin abin da ka aikata wa Aba Abdullahi Musai, shugaban samarin aljanna, har kuma kake zunguransa da sandarka, kana alfahari da zubar da jinin iyalan gidan Muhammadu, taurarin ƙasa, jikokin Abdulmuttalib. Ya Allah, ka ƙwatar mana haƙƙinmu, kuma ka saukar da fushinka ga waɗanda Suka zubar da jinenanmu.
Mun rama Badar ne da Karbala.
Wallah, da sannu za a komar da kai makomarsu, kuma da ka gwammace an yi ka mai shanyayyen jiki ko bebe, da baka aikata abun da ka aikata ba, kuma da baka faɗi abun da kake faɗi ba, kuma da sannu za ka yi ma manzon Allah bayani akan zubar da jinin iyalan gidansa da kuma keta alfarmarsu ranan da Allah zai tsai da mu da kai a gabansu, kana mai rataye da abun da ka ɗauka na jinenanmu. Kuma kar ka taɓa zaton waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne a wurin Ubangijinsu, yana azurta su. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yarzuqun.
Wannan takobi shi ne hukunci tsakanin mu da ku, kuma ya sanya aminci tsakanin mu a yanzu.
Allah ya isa ya zama mai hukunci a tsakanin, kuma Annabi Muhammadu mai ƙara, Jibra'ilu mai shaida. Za ka ba da bayani wanda ya dankara ka akan rayukan musulmi, kuma a cikin wane ne zai koma mafi sharrin makoma, kuma waye rundunarsa mafi rauni.
Kai ne haka kamar su karbawa ai ga mutuwa da irin wannan kalamai. Me kuke gani idan da sarkin Roma ne wata take faɗa masa irin wannan kalaman da bai umarni da akwai lauyan ta ba?
Kai duk abin da za ka iya, wallahi da sannu sai na kaskantar da girmanka, kuma sai na girmama laifukanka, kuma in yawaita mummunan aikinka. Sai dai idanuwa sun makanci, kuma zukata sun ƙeƙashi. Abin mamaki, rundunar shaitan wulaƙantattu sun kasa rundunar Allah zaɓaɓɓu. In kana ganin ganimar ka ɗauka, a haƙiƙa ka ɗauka abin da zai zama maka bala'i, inda ba za ka tadda komai ba sai abin da hannayenka suka aikata, kuma Ubangijinka baya zaluntar bayi.
Na rantse sai na kashe shi kamar yadda ni wa ɗan uwanki.
Ya shugabana, in ka kashe ta ba, al'amuran zai ciwon gare ka, mutane za su fahimce ka, za su juya maka baya.
Za ta gane kuranta, lallai sai na shirya masu makirci.
Ka ƙulla duk makircinka, kada ka saurara mana ko kaɗan, kai iya ƙarfinka ya yabe. To wallahi ka sani, ba za ka taɓa bice ambatonmu ba, kuma ba za ka taɓa share wahayinmu ba, kuma ba za ka taɓa goge mummunan aikin da ka aikata mana ba. Me ra'ayinka in ba ƙarya ba? Me kwanukanka in ba ƙididdigaggu ba? Me taronka in ba watsewa ba? Ranar da mai kira zai yi kira, tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalumai.
Ku janye ta, ku janye ta, Allah ya janye harshenta.
Ki ɗan dakata haka ya gwaggona. Hakika na fahimci yadda kike ji na abin da ya same.
Ya shugabana, ka ba ni wannan yarinyar in yi sadaka da ita, in ɗanɗana mata azabar da har sai ta yi biyayya a gare ka. Ya shugabana.
Ƙarya kake, maƙiyin Allah, na fi ƙarfinka. Kai maƙaryaci ne kuma tsinanne, da kai da shugabanka ba za ku iya ba.
Ke ko tawa ce, mallaka ta ce, in na so sai in miƙa ki da shi.
Ƙarya kake, wallahi ba a yarje maka yin haka ba, sai dai in ka bar hanyar mu, ka fita daga cikin addinin mu, kuma na tabbatar da haka a tare da kai. Me yasa ba za ka bayyana wa mutane su sani ba?
Sai dai babanki da ɗan uwanki ne suka fita daga addini.
Da addinin babana da na kakana ka shirya, kai da ubanka in har kai musulmi ne.
Ƙarya kike yi ya ke maƙiyar Allah.
Maƙiyin Allah dai, wallahi kai ba kowa ba ne illa shugaban da aka dankara wa mutane, azzalimin da ke alfa. ولهم عذاب مهين. صدق الله العلي العظيم.
Daga Allah mamallakin halittu. Ya ku mutane, hakika an ba mu kyautar abubuwa shida, kuma an fifita mu da bakwai. An ba mu ilimi da haƙuri da rangwame da fasaha da jarumta da kuma soyayyar mu a cikin zukatar muminai. Kuma an fifita mu da yin Annabi Muhammad zaɓaɓɓe a cikinmu. A cikinmu akwai mai gaskiya, kuma akwai gaskiya, sannan cikinmu akwai zakin Allah, zakin manzon Allah. Kuma a cikinmu akwai shugaban matan aljanna, Fatimatul Batul. A cikinmu akwai shugabannin samarin aljanna, sannan akwai mai shiryatar da ita. Ya ku jama'a, hakika duk wanda ya sani ya sani, wanda duk bai sani ba a cikin ku, to zan faɗa masa matsayina da na dangina. Ya ku mutane, Ni ne Ali ɗan Husayn ɗan Ali ɗan Abu Talib. Ni ne ɗan wanda kuka keta alfarmarsa, kuka zuce ni'imarsa, kuka ƙwace dukiyoyinsa, kuma kuka mai da iyalansa ribatattun yaƙi. Ni ne ɗan mai Makka da Madina. Ni ne ɗan mai Zamzam da Safa. Ni ne ɗan wanda ya riƙe hukumi da gefen gyattansa. Ni ne ɗan fiyayyen wanda ya tuba takalminsa ya taɓa a ƙasa. Ni ne ɗan wanda ya fi kyautata hajji. Ni ne ɗan wanda buraka ta ɗauke shi ta tafi da shi akan iska. Ni ne ɗan wanda aka yi Isra'i da shi daga masallaci mai alfarma Makka zuwa masallacin Al-Aqsa. Ni ne ɗan wanda Jibrilu ya tafi da shi Magaryar Tikewa. Ni ne ɗan wanda ya kusantu ya ƙara kusanta har sai da ya zama tsakanin tsarkiya da baka. Ni ne ɗan wanda ya yi sallah da mala'iku sau biyu. Ni ne ɗan wanda Allah ya yi masa wahayi da abin da aka yi masa wahayi. Ni ne ɗan Muhammad zaɓaɓɓe. Ni ne ɗan Ali yardacce. Ni ne ɗan wanda ya sari maƙogwaron halittu har sai da suka shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ni ne ɗan wanda ya yi yaƙi da takubba biyu a gaban Annabi, kuma ya yi suka da masu biyu, ya yi hijira hijira biyu, ya yi bai'a bai'a biyu, ya yi yaƙi a filin Badar da Hunain, kuma bai taɓa kafirce ma Allah ba daidai da kyaftawar ido. Ni ne ɗan wanda aka ƙarfafa sa da Jibril, aka ƙarfafa sa da Mika'il. Ni ne ɗan wanda ya zama kariya ga alfarmar musulmi, ya yaƙi masu fita daga addini da masu warware bai'a, da masu taurin kai da masu tsananin gaba da shi. Farkon wanda ya fara imani da Allah da manzansa a cikin muminai, farkon wanda ya fara miƙa wuya kuma ya karya masu shirka, ya zama kibiyar da Allah yake harbin munafukai da ita, kuma shi ne harshen hikimar masu bautan Allah, shugaban masu bautan Allah, mai taimakon addinin Allah, majibincin al'amarin Allah, taskar ilimin Allah, mai haƙuri, mai baiwa, mai tsarki yardacce, mai wargaza rundunar kafirci, wanda baya gudu a filin daga, mai tsananin saurin sara, wanda ya fi su iya ɗaura ɗamarar yaƙi, karo da shi ba daɗi. Zaki mai ban tsoro, yana sukan su da mashi lokacin da masu ke fuskantowa, mai suka da tsinin mashi, zakin mutanen Hijaz, shagaban mutanen Iraq, mayaƙi a Badar da Uhud, shugaban Larabawa ne, kuma sadauki ne a fagen yaƙi, magajin Makka da Madina, baban Hassan da Hussein. Wannan shi ne kakana Ali ibn Abi Talib. Ni ne ɗan Fatimatu Zahra. Ni ne ɗan shugaban matan duniya. Ni ne ɗan tsarkakakkiya mai tsarki. Ni ne ɗan tsokar cikin Annabi Muhammad. Ni ne ɗan wanda kuka rubuta ma wasiƙun kuma yin bai'a a gare shi, sa'an nan kuka warware alƙawuranku. Ni ne ɗan wanda kuka yanka a bakin kogin Furat cikin ƙishirwa mai tsanani. Ni ne ɗan ma'abocin wannan kan da aka raba shi da gangar jikinsa a filin Karbala. Kuka mance da matsayinsa, kuka keta alfarmar annabinku. Bayan kun kashe sa kuka yi masa masaru, kuka yi masa sukuwa da dawakanku, har sai da alwasansa suka haɗe da ƙashin bayansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
صلوا عليه وسلموا تسليما. To insha Allah sai Allah kai mu gobe za mu ga inda za a ci gaba insha Allah.
Lala ‘yan uwa, a daure a samu waje kowa ya zauna da Allah.
Mana ba su muku.